Turƙashi, Aminu Warkal ya caccaki Bello Matawalle, Dr. Useni ya tsine wa G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu Abdullahi Warkal, inda a yau ya fito inda ya caccaki ministan tsaro, wato Bello Matawalle, bisa zargin da ake masa na cewar yana ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suna tsula tsiyarsu a jihar Zamfara, inda dai ya fito yake ta alawadai da shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai yadda Aminu Abdullahi Warkal ya caccake shi. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan kana neman trending na babu gaira babu dalili, a ɗauko karan tsana kawai a yi setting ɗin mutum ɗaya kullum ta Allah a zage shi, a bata mai suna, wallahi kana zuwa arewacin Najeriya ka riga ka samu. Ni tambayar da nake son wa Bello Asada, dan Allah, Matawalle shine problem ɗin arewacin Najeriya? Shin a Zamfara kaɗai ne ake harkar kidnapping? A jihar Sokoto fa sarkin Gobir aka kashe fa. Me remark ɗinka akan Aliyu? A kusa da kai nan Kebbi State kwana aka ɗibi yara har Lakurawa ne suka bullo nan yankunan. Me remark ɗinka? Irin binciken da kake ta yi, kake ta ƙoƙarin sai ka nemo diddigi ka bi ka ɓata Matawalle suna, shin ka yi shi akan me ka Lakurawa? Shin ka yi shi akan shi Dauda Lawal Dare da yake sitting gwamna a Zamfara State? Shin da Matawalle ba gwamnan Zamfara an fasa ta mutane? Shin Matawalle shine ke jan Katsina? Ko Matawalle shine gwamnan Neja? Ko shine gwamnan Kebbi? Ko shine gwamnan Sokoto? Duk waɗannan yankunan ba a fama da sace-sace? Tun kan zuwan Buhari kuma ake wannan abin. Yanzu kuma da tafiyar Buhari da ka ɗauko su Matawalle, idan za ka yi adalci ka rating ɗin Matawalle performance, dan Allah, shin yayi abin da ya kamata ya asa minista ko bai ba? Na farko ba akwai service chiefs, akwai fa DSS, akwai police ba, akwai field commanders. Duk waɗannan baka ganin laifinsu? Kawai kai babban mai laifi maki shi ne Bello Matawalle. Yanzu kai rating ɗin Matawalle, judge your conscience, sabida Allah, kai rating ɗin Matawalle. Yau idan kuma Allah ɗauke Matawalle kuma fa, akwai fasa Almadi Sharif fa, wanda under their leadership fa aka kashe Muhammad Yusuf. That is the beginning of a problem. Me magana ka akan shi? Me magana ka akan gwamna Aliyu Dauda Lawal Dare? Ƙarƙashin sa wani irin sace-sace da rashin mutunci ne ba ai ba? Bello Turji ne fetara mota guda da mata har da masu ya banka musu, aka kona matan da suke ciki har da matar a garinka kuma. Me kace akan wannan maganar, malam? Idan kana da problem da Matawalle, ya kamata kai mai adalci, ba ka zo kai ta dragging din shi a bainan nasa kaɗai ka sa a gaba. Yanda ka san har gobe shine shekara 5 yana gwamna ka sa shi a gaba, ya gwamna ka sa shi a gaba. Shin kafin zuwa Matawalle ba ta'addanci? Ina Abdulaziz Yari yake, wanda a ƙarƙashin leadership din shi daga 2011 zuwa 2019 aka fara wannan abin? Me remark din shi akan ka? Kawai Matawalle. Ina President Muhammadu Buhari da ya gama? Ina na security advisor ɗinsa? Ina service chiefs ɗinsa? A yanzu ma ina service chiefs da muke da su? Su me yasa baraka takin ba? Structure da kwano ba fa hannun Matawalle ba. Shi minista ne, structure kuma tana hannun service chief, tana hannun chief of defense staff. Kuma shin da ya bar gwamnan har yanzu ba a fasa wannan abin ba? Malam, abin da nake so, idan so kake ka bata wa Matawalle suna, kana da problem da Matawalle, to kai attacking din shi based on problem da ke da shi, amma kar ka shafa mai kashin kaji. Babu wani shugaban da zai ce al'umma su zaɓe shi ya zauna kawai yana jin daɗi yana farin ciki ana kashe al'ummarsa. Wannan abin ya safa Matawalle ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC domin ya samu gudunmawa ta Buhari, domin a zo a haɗa a aiki da federal government da suka gama, domin a zo a defeating ɗin 'yan ta'addan da suke damun shi. Har fa Buhari ya gama bai declare da mutanen 'yan ta'adda ba. Haba malam, tambayoyi ne za mu ci gaba da ko maka da su. Arewa kawai in ana so a ɓata sunan mutum kawai sai a danganta shi da insecurity. In ana so a ɓata sunan mutum kawai sai a danganta shi da harkar sabandi. Tsakani da Allah, mutumin da ya gwamna ya kama waɗanda yake da alaka ya kulle shi, ya iya batun ƙoƙarin shi ya gama, da ya gama still gagaran nan har yanzu ba a fasa ba. To the extent ɗalibai fa aka ta kwashe fa a Federal University Gusau fa. A zamanin ka faɗa min university guda ɗaya da aka kulle ko aka je ko poly ko FCE. Duk ba mai magana ka akan wannan. Ya gama gwamna ya aiki shi. Amma idan so kuke ku ɓata mai suna, za ku ɓata sunan kuma Allah zai daɗe shi kuma ya bashi nasara. Ba daidai ba ne ba.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Dr. Usaini ya tsine wa G-Fresh.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda a yanzu Dr. Usaini ya fito a fusace, inda ya tsinewa wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda yake tsine masa bisa wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi ta aure, inda yake magana akan cewar da yau za a wayi gari duk masoyan G-Fresh Kano State Material da suka je suka yi following ɗinsa su je su yi unfollowing ɗinsa, to da hakan shine mafi alheri. Bisa dai G-Fresh abin da yasa yake irin waɗannan abubuwan saboda ya ga yana da magoya baya, amma da yau za a wayi gari ya ga account ɗinsa babu wanda ke following ɗinsa, to zai daina wannan abubuwa da yake. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Da yawa daga cikin masu social media yanzu haka zuciyarsu na san tana raya musu wannan auren na G-Fresh ba zai dawwama ba, ba zai daɗe ba, za su rabu kamar yadda ya saba, a rabu cikin rashin mutunci. Wato abin da nake so ku gane, 'yan uwa musulmi, shi wannan G-Fresh ina ɗaya daga cikin waɗanda wato muke yaƙi da wannan wulaƙanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake. Sai dai illa babban matsalarsa da baya ganewa. Yanzu gashi har 'yan comment sun fara fitowa ana cewa waccan matar tashi ta fi kyau, wai ana kushe matarsa, ya fito yana difa'i, wai yana ba da kariya, ai wani a gaskiya ya fi kyau kyamara. Wato abin sai bani tausayi. 'Yan uwa musulmi, babu babbar cuta mafi illa da haɗari kamar cutar jahilci. Saboda cutar jahilci ce ko da ka samu rashin lafiyan ƙwaƙwalwa ko ta jiki, wannan jahilcin ba zai baka dama ya bakka ka je ka nemi magani ba ka samu warkewa ba. To shine abin da ke damun G-Fresh. Da haka masu taimaka masa, masu comment ko following ɗinsa, ko ku zo ku yi comment kuna dariya kuna wai mahaukaci ne yana ba ku nishaɗi. To ku sani ba shi kaɗai wannan fitinan za ta dama ba. Ɗan gata ne annabi a wajen Allah. Ya kwaɗaitar da sunna, kuma shi wannan ya zo na wulaƙanta ta, ko kuma kuna dariya. Kana following ɗinsa. Yau inda a ce za mu yi amfani da faɗin Allah da ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron jawo fitinan da ba iya kanku za ta tsaya ba. Allah fa asali ta mana ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Mu taimake shi. Al'umma da a ce mu masu kishin addini ne da gaske muna son addini. Wallahi in dai muna kishin manzo Allah, kamata a ce kakaf ka a samu ko mutum ɗaya da ya follow, kowa ya unfollow ɗinsa. Ya kasance in yayi wannan shirman ba a ganin sa. Wallahi sai ya bari. Na gaya muku wannan. To amma matsalar mu, mu ne muke jawo fitinan mutane masu comment da liking suna following ɗinsa. Yanzu a ce kuna ƙaryar son manzon Allah, ba ku iya taya manzon Allah kishi ba, ba za ku iya taya Allah kishi ba. Mun masa nasiha, ya ce shi neman kuɗi yake da iyalansa a social media. Muka ce kuma babban matsalarsa shine in dai zai fito fa da wannan iyalin nasa social media, to auren sa ya mutu. Amma da yake dabba ne, wanda ko dabbobi ma ba su irin wannan ba. A ce kowa ya san shape ɗin jikin matarka, wani ka gan shi gashi kamar wayayye, amma wai zai iya fito da matar social media gani yake wayewa ce. Astaghfirullah. Yo ni a kishi na matata ko Qur'ani za ta biya da niqab ma ta isa ta ce za ta fito social media? Saboda ba kwa kiyaye amana, annabi ya ce duk mara kishi mai rayuwa irin ta su G-Fresh ba zai taɓa shiga aljanna ban ya mutu haka. Amma a ce wai musulmi, ko da ke mazhaban Profesa Makari yake bi tunda shi ya ba su fata. Wai wannan wai shigar da matarsa take wai shine wai ai shi har yana claiming wai ai shi matar shi ba ta bayyana tsiraici sai ta sa hijabi da waye. Irin wannan kayan su ne hijabi da baya hana a ga tudun jikin iyalinka, al'aurata. Kai ko dan Allah wani irin dabba ne? Yanzu kowa ma ya gane formulan kawai da kayan aure za a rabu. Amma ka kasa gane illar fitowa social media nan shine babban matsalar ka da iyalinka. Bayan ita kanta munafuka wannan matar taka fasika, an yi fira da ita a gidan talabishin take cewa ita ba ta yi biyowa yadda kake ba kamar yadda sauran matanka suka yi ta suka buɗe shafi suna TikTok ba. Sai gashi da yin wannan magana ko sati bai ba ɗin ta fito, ka fito da ita social media. Duk mace in dai ba bakin iyaye ba ne da ita, wace ce za ta auri G-Fresh? Ita kanta tsohuwar matar shi mun faɗa muku tun kafin a zauna. Sai gashi ta fito ta yi magana. Take cewa da ta biye wa umarnin iyayenta da bata aure shi ba. Ashe dai kun ga magana da muka faɗa, sai mai bakin iyaye. To don haka ka sani wannan abin da kake, wallahi sai Allah ya nuna babbar aya a kanka. Sai Allah ya ma wata jarabta da kowa sai ya firgita ya girgiza da kai da tinkiyar matan arewa.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Aminu Warkal ya caccaki Bello Matawalle, inda yake magana akan cewar fa ya kamata yanzu gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta tashi tsaye domin a binciki Bello Matawalle, bisa yadda aka ga yana ta ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suna ta tsula tsiyarsu yadda suke so a Najeriya. Haka zalika kuma kun ga yadda Dr. Usaini ya tsine wa G-Fresh bisa abubuwan da yake yi, ko kuma dai yana ta ɓata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure, inda yake kira ga masoyan G-Fresh da fa su daina biye masa ko kuma duk aje a unfollowing ɗinsa bisa wannan abu da aka ga yana yi. Domin kuwa yau G-Fresh ya wayi gari ya ga babu wanda yake following ɗinsa, to duk zai daina wannan abu da yake yi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.